Matasa a yau, matasa a yau, matasa a yau. Shirin Matasa a Yau shiri ne da zai riƙa tattaunawa da matasa maza da mata kan matsalolin da suka addabi rayuwarsu, musamman ta fannin ilimi, rashin aikin yi, shaye-shaye, soyayya da dai sauransu. Haka kuma a cikin shirin za mu riƙa tattaunawa da masana domin kamo bakin zaren matsalolin kan matsalar da ta addabi matasan, ba da shawarwari, dabaru domin inganta rayuwarsu. Kasance tare da Kwankwasiya Reporters TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin ta kafofin sadarwa na zamani kamar haka: www.kwankwasiyareporterstv.com.ng, Kwankwasiya Reporters Instagram, Kwankwasiya Reporters YouTube, Kwankwasiya Reporters Facebook, Kwankwasiya Reporters Twitter, Kwankwasiya Reporters Telegram. Kasance tare da Kwankwasiya Reporters TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin wanda ni Zainab Musa Aliyu zai a gabatar muku da wannan shirin. Kwankwasiya Reporters TV, muryar talaka. A yau muna tare da masani kuma ɗan gwagwarmaya akan harkar ta shafi matasa. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Yawwa, barkan ku dai.
Ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji sunanka.
Sunana Dr. Ishaq Yusuf Habib daga Kwalejin Sa'adatu Rimi.
To dakta, kasancewar matasa suna zama koma baya musamman ta fannin ilimi, shi me yake kawo haka?
Eh to, zan iya kallon wannan abubuwan da kika tambaya, zan iya kallon sa ta fuskoki kamar guda uku. Na farko ta ɓangaren gwamnati, na biyu kuma ɓangaren iyaye, na uku kuma shine ɓangaren al'umma, ma'ana community. Ta ɓangaren gwamnati, gwamnati na buƙatar ta ga cewa ta ilmantar da al'ummanta da nagartaccen ilimi. Sannan kuma iyaye suna buƙatar su zanto cewa sun ba wa 'ya'yansu kulawa sosai ta ɓangaren tarbiyya. Sannan kuma al'umma yana da kyau a ce su ma sun ƙoƙari sun ga cewa sun ba da gudumawarsu ta tabbatar da cewa wato 'ya'yansu da kuma maƙota da kuma 'ya'yan al'umma gaba ɗaya sun samu wato horo wanda ya kamata.
Yaya kake kallon wannan matsala?
Kamar da na yi bayani a baya cewa matsawar al'umma bata samu ingantacciyar ilimi ba daga gwamnati ba, sannan bata samu kuma wato kyakkyawar kulawa daga wajen wato iyaye ba, sannan da kuma tallafi irin na al'umma ba, to dole za a samu matsaloli wadda ka iya jefa wato ƙasar zuwa halin ha'ula'i. Kamar misali yanzu 'ya'yanmu na yanzu za mu ga cewa ba sa wato ba da kulawa akan ɓangaren wato tarbiyya. Wannan ai abu ne wanda ka iya janyo mana gagarumar matsala. Ya kamata a ce gwamnati da iyaye da kuma wato su wato community, al'umma kenan, da kuma wato masu faɗa a ji irin su ƙungiyoyi na wato ƙoƙarin su ga cewa sun taimaka wajen wato kare haƙƙin bil'adama, ya kamata su taimaka don a samu ingantacciyar wato